Yana ni mazauni Ibadan ne, kuma ni nake wakilcin kudanci a harkar Islamiyya. Ina kuma cikin political forum na harkar Islamiyya. Abin da muka yi, mun ɗau mataki saboda kar a samu irin wannan matsala. Mun ba lauyoyinmu umarni, aka rubuta wasiƙa daga wurin aka kai ma NSA, National Security Advisor, Inspector General of Police, wanda aka copy kwamishinoni da dai sauran, saboda su san mun saba yin wannan tattaki kowane shekara, kuma ana yi a duk duniya. Kuma muka ba su umarni cewa lalle kar a taba mutanenmu, saboda ba mu son wannan abin ya zama matsala. To, abin ban mamaki, mun yi na ranar Asabar ba matsala, an gane ai. Muka je Suleja, muka yi tattakinmu, muka je wani masallaci aka rufe tattaki. Kuma ma cikin abin da muke yi, muna ba mutane abinci. Akwai shinkafa da aka ba mutane, akwai wanda aka zo su ci masa, abinci dai muna rarraba abubuwa. Da muka gama, aka zo ana yin na ran Lahadi. Mun fito daga kasuwan Wuse, kawai 'yan sanda suka buɗe mana wuta, suka ta harbi mutane da mata da yara, wanda yake wannan abin ya sa dai mutane kowa dai ya bi ta inda zai iya bi, an gane ai. To, mu abin da ke bamu mamaki shine wannan mata da ta fito ta ce an kashe 'yan sanda, an jikkata 'yan sanda. To, ban sani ba ko na dai san alal aƙalli kafin ka samu aikin ɗan sanda shi ka yi boko, kuma na ina assuming cewa ta ɗan yi boko ɗin kafin a yi promoting ɗinta. Ko da ma ba ta yi boko ba, dole dai ta kawo wani certificate, ko da na bogi ne, kafin a bata wannan matsayin da ta samu na kakakin 'yan sanda. To, ta ce akwai road block a kasuwan Wuse. A daidai ina aka sa road block a kasuwan Wuse? Ana sa road block a kasuwa ne? Ai road block ana sawa ne a titi inda motoci ke wucewa, ko ana sa road block a kasuwa ne? Sannan ikirarin ta cewa muna kashe mutane, yaushe mu muka taba kisa? Ko lokacin da aka zo aka kashe mutanenmu fiye da 1,000 a gidan jagoranmu a 2015 ƙarƙashin gwamnatin Buhari, wanda yake yanzu ta tafi, yanzu ya koma Daura, yana zama shi kaɗai a falonsa kaman bai taba zama kan karagar mulki ba. Mutanenmu fiye da 1,000 aka kashe, har yau ba su iya sun ce mun kashe mutum ɗaya ba. Mu ba mu aikin mu raya al'umma ne, ba kashe al'umma ba. Su ne masu kashe al'umma, ba su so su ba su kuma ba su so su raya al'umma ba, kuma ba su raya al'umma. Kuma abin da zai baka mamaki, kowa ya sani cewa a kasan nan ba masu boko irin mu 'yan Shi'a. Mu muke sa 'ya'yanmu su yi boko, kaga farfeso, kaga doctor, kaga kaza kaza. To, wannan yaran da suke goben Arewa da goben Najeriya, wani mahaukaci yake ganin kashe su zai zama mafita? Sannan a zamanin ainihin Buhari sun yi ikirarin cewa akwai 'yan Shi'a miliyan 30 a wannan zamani. Idan mutane sun kai miliyan 30, don shi da harsashi za ka karar da mu? Kana da harsashin da zai karar da mutum miliyan 30? Ba ka da irin wannan harsashi. Kuma idan ka zo ka kashe mutum misali 10,000 cikin miliyan 30, she ka yi me? Lallai mutanen nan su shiga cikin taitayensu, kuma fa su sani fa ba haka fa Allah zai bar kasan nan kuna kisa ku kwana lafiya ba fa. Duk fa wanda ya kashe mu, mun san sunan shi, mun san sunan iyayensa, mun san sunan yan uwansa, mun san kauyensa, mun san inda ya fito. Shi yasa nan gaba idan yanayin kasan ya canja, za ku fa zo ku ainihin a tuhume ku da laifin kashe 'yan kasa da harsashi da bindigan da 'yan kasa suka saya muku. Sannan ku zo ku yi bayanin me yasa kuke wannan kisa. Kar ku ga wai yanzu kuna da kariya, akwai gwamnonin da za su ba ku kuɗi ku zo ku kashe talakawa, ya zama jinin mutane ya zama muku haja. Ba haka kasan zai ci gaba ba.
A cikin maganan da suka yi, sun ce ba su kashe kowa a cikin ku ba, ku ne kuka kashe. A baya lokacin da aka gudanar da zanga-zangar a magance yunwa a Najeriya, 'yan sanda sun kashe mutane, kuma sun bayyana cewa ba su kashe kowa ba, wanda ya zamanto duk duniya ta ga cewa sun kashe. Yanzu ma a ikirarin da kuka yi kun ce sun kashe ku, amma kuma sun ce ba su kashe kowa ba. Ko ya kake ganin hakan?
Eto, idan mutanen nan ba su yi ƙarya ba, me za su yi? Misali yanzu kun fito kun kashe mutane, idan suka fito suka ce sun kashe mutane, ai kaga sun ba da kansu.
Dole su yi ƙarairayi. Sun kashe muna mutane huɗu da muka sani, mutum huɗu da muka sani, amma sun kashe wasu, sun kwashe gawakinsu. Ba za mu yi masan takamaiman mutane nawa aka kashe ba. Amma ai a wannan shekara ne suka yi releasing wasu gawakin mutum shida da suka kashe, suka je suka ijiye haka. Mutum shida, gawaki shida, kotu ta ba da umarni suka ba da gawakin, alhali sun ce su ba su kashe kowa ba. Shi yasa ƙarairayi wurin wayannan mutane. Sannan ni abin da ke bani mamaki da wayannan mutane, su sun riki cewa kisa shi yake solving magana, yake solving matsala. Da kisa na solving matsala, da Kabila ya kashe Abili shikenan da ya yi solving. Da yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka yi mai ɗan karen duka, suka jefa shi cikin rijiya, ana jefa mutum rijiya saboda ya rayu, suka sai da shi, da shi kenan an ga bayan Annabi Yusuf alaihi salam. Wannan abin da muke yi na tunawa da kisan Sayyidina Husaini, ran da Yazidu ya kashe Sayyidina Husaini da ainihin sabansa da jinanan manzon Allah fiye da 72, da kisa na solving matsala, to da tun rannan babu wani Husaini, babu Husainawa. Amma ai kaga yau yanzu a Karbala mutum fiye da miliyan 25 suka taru suna amsa ainihin kiran Sayyidina Husaini, "Hal min nasirin yansuruni, labbaika ya Husaini." Mutum miliyan 25. Kuma wannan tattaki da muka yi, ai mun yi ne saboda mu tuna da Sayyidina Husaini. To kuma fa su tuna da wani abu, mu fa ba mu mantawa da sharri. In kai mana sharri, muna fa tunawa ne da wayanda aka kashe kusan shekara 1400 da suka gabata. Kar ka yi zaton wai idan ka kashe mu a 2015 ko ka kashe mu yanzu a 2024 za mu manta fa. Za mu ci gaba da bin jinin wayanda kuka kashe sheran da aka hukunta ku. Yanzu dai a abin da muka sani, wayanda aka ji ma rauni da wayanda aka kama da wayanda aka kashe sun fi mutum 100. Muna son alkalma su bamu, amma mun san alal aƙalli muna da mutane kamar 17 wayanda aka ji ma rauni. Wasu su an harbe su a kafa, sun iya sun yi abin nan, muka kai su asibiti. Ba dan wayannan mutane suna farautar mu kamar burgu ba, da wannan taro da mun nuna muku duk wayanda suka ji ciwo. Amma daga bisani za mu tura muka bidiyo ai na wayanda suka ji ciwo suna jinya, an kai su asibitoci da wuraren jinya, insha Allah.
To, mun gode.
To ma mu ma mun gode.